إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa kawo mu wannan safiya ta Laraba, irgan watan Musulunci 6 ga watan Sha'aban, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1446, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa'a, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin ƙaramar hukumar Zariyan jihar Kaduna a Najeriya. Kuma kamar kullum gashi Allah Ta'ala ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna sawaba wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zinahum huda. Kamar yadda aka sani, muna bibiyan tafsir al-Qur'an al-Azim lil atfal na Sa'ad bin Yusuf Abu Aziz, alkhairin Allah ya kai masa. Da karatun masati da ya wuce ya ja burki a aya ta 54 cikin Suratul Baqara. Yau za mu matashiya da farkon aya ta 55, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
To mun ji Ubangiji Subhanahu wata'ala ya gaya ma Yahudawa zalincin da suka yi makansu ta riƙon ɗan maraƙi, ɗan sa san ma ba bijimi ba, ɗan ƙarami a matsayin abin bauta. Daga tafiya Annabi Musa zuwa ganawa da Ubangijinsa. Ya basu da imani, ya dawo ya tarar da su sun kafirta, domin bautan wani Allah kafirci ne. Allah subhanahu wata'ala kuma ya ce tubansu shine su kashe kawunansu. To yanzu kuma Nabi Musa ya ɗibo zaɓaɓɓun cikinsu domin su rufa masa baya ya karɓo Attaura. Sai ya ɗibo waɗanda ba su yi bautan ɗan maraƙin ba, min ya je ya gana da Allah. To gayi nan sun taho, ka suranta. Sai Allah ya ce wa idh qultum ya Musa, ku tuna lokacin da ku Yahuda kuke cewa ya Musa. Kaga kira ce ta ta'anniti. Ina nuna maka tun anan ba su girmama shi ba. Ko ‘ya'yanka kaji suna ce maka wane gatsar, to ba ka da girma. Inda girmamawa za su ce baba. Kila mun fahimci wannan da kyau. Saboda duk mai girma dole ka ba shi girmansa. Ko ballantana annabi. Shi yasa inda sahabban manzan Allah suka ciri tuta kenan. Shi yasa babu sahabban da suka kai su. Duk cikin sahabbai babu kamar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da ka ɗebe annabawa ba masu darajarsu, saboda girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su sai dai ka ji suna ya Rasulillah, ya Nabiyillah. Yasa ko yau muka ji kana ya Muhammadu, to mun san cewa baka je makaranta ba. Eh, ka san manzan Allah ne a tasha. Irin waɗannan ma an kalaliba aljihun sai ya ga taba sigari, sai ya gansu da tramol, sai ya gan shi da shalasho. Duk 'yan ya Muhammadin nan ka bi su da kyau ka gani, saboda ba su shiga zaure ba, ba su je islamiyya ba. Kila mun fahimci wannan da kyau. Ai ko babanka aka ji kana ya Iliya, an san kai dan banza ne. Kila mun fahimci wannan da kyau. Amma aka ji kana cewa ya babanmu, kaga ai girmamawa ce. Kila mun gane. Sai suka ce ya Musa, lan numina laka, har abada ba za mu yadda da kai ba. Ma'ana ba za mu yadda da magananka cewa kana ganawa da Allah ne ba. Hatta nara Allah jaharatan, sai mun ga Allah ido da ido. Eh, sai mun gan shi ido da ido. Allah ya ce fa ahzatkum sa'iqa, sai tsawa ta kama ku in take. So tambaya ce ta ta'anniti, ta rashin mutunci. Kila mun fahimci wannan da kyau. Wa antum tanzuruna, alhali ku kuna gani. E, ku kun san haka ya samu ya faru da ku. Shi yasa waga sai fassara kalmomi guda biyu a nan. Na farko jaharatan bi ma'ana ayyana, sai mun ga Allah ido da ido. Sannan sa'iqa ai sai hatul azab, shine tsawa ta azaba. Aw hiya narun muharraqa, ko kuma wata wuta ne wanda take abun konawa. Sai Allah ya jefo musu wuta kawai. Ila mun gane wannan da kyau. Shi yasa kuka ga a nan cikin tafsiri sai ya ce wa idh qultum ya Musa, ku tuna lokacin da kuke cewa ya Musa. Ai wazkuru, ku tuna waqata an qala aba'ukum li Musa, lokacin da iyayenku suke ce ma annabi Musa, lan nu'minu billahi, har abada ba za mu imani da Allah, wa annaka rasuluhu, sannan ba za mu yadda kai manzansa ne ba.
Hatta nara Allah ayyanan bila hajis, har sai mun ga Allah ido da ido ba shamaki. Sai mun ga Allah ido da ido ba shamaki. Shi kuma Allah bai tsara wannan ba. La tudrikuhul absar.
La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar.
Allah ya ce la tudrikuhul absar, gannai ba za su ga Allah ba. Ya idan ka ya gewaye da ganin Allah, a ba nan duniya ba. Amma ka ji an ce ga wani ya ga Allah, ƙarya ne, ya dai ga shedan. Kila mun fahimci wannan da kyau. Ai ko mamata da ake cewa an gansu an gansu, ai ƙarya ne, ba wai Allah ba, wanda shi bai yi alƙawarin ma za ka gan shi ba. A ce maka an ga wani, an ga wani, an ga wani, ai duk ƙarya ne, cuwa-cuwa ne. Mutum ya ce maka ya ga annabi, in ka ce ka gan shi a bacci, wannan muna da nasi. Amma ka ce ka gan shi ido da ido yanzu. Za mu dawo tafsiri na subahi ranar Lahadi. Sai Umar ya nuna mu wani zaure, ya ce to kaga wannan zaure, wai ana an ga annabi. Kila mun gane wannan da kyau. To duk wasu abubuwa ne na wasa da hankulan mutane kawai. In kai kuma baka da hankali, shikenan sai ka yadda. To kuma ai duk wanda aka ce gashi ya ga annabi, to ai kuma daga ranar kuma wani sabon girmamawa. A daidai lokacin da kuma wanda ya kirkiro cewa ya ga annabin nan, shi kuma addinin da yake kai ya saba ma addinin da waɗanda suka ga annabi suke kai, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yanzu ya fisgi girmansu, su suka ga annabi suka yi dakon addinin, amma ya fisgi girmansu ya ce ya ga annabi domin a girmama shi. Jama'a an gano wannan da kyau ko? Saboda haka Allah bai tsara wannan ba. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikul absar. Shi Allah shi yake ganin kowa. Shine Allah ya ce, mala ya ce fa hadahum rabbukum bil azabi bi azabi, sai ubangijinku ya kama ku da azabansa. Famatu, sai kuka mutu. Wa makathu yawman wa layla, sai kuka zauna dare da yini a mace. Wal hayy yanzu al mayyit, rayayye ma ina ganin matacce. An kashe ku kuma ba wani abin da yake iya biyo baya. Ka san Allah subhanahu wata'ala sai dirkake ya kashe, kuma ba mai ce mishi lima wa kai, domin shi fa'alul lima yurid ne, yana aikata abin da yake so ne. Kaga mutanen Annabi Saleh da suka kashe taguwa ɗaya, sai Allah ya ce fa dandama alaihim rabbuhum.
Alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha.
Allah ya ce fa dandama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha, sai ubangijinsu ya dirkake su da laifinsu ya kuma daidaita ta. Wala yakhafu uqbaha, baya jin tsoron aƙiban lamarin, bai jin tsoron wani wanda zai zo ya tuhume shi. Kai ko da kayi akwai abin da kai ka san in an ce ka tsaya a wurin ma ba za ka tsaya ba. To shi Allah ya isa, isasshe ne ya aikata abin da yake so ga bayinsa, musamman waɗanda suka yi masa irin wannan tsaurin idan. Shi yasa Ubangiji subhanahu ta'ala ya kashe su. Mala ya ce wal hayy yanzu al mayyit, rayaye ma yana ganin matacce dare da yini. Sai kuma ya ce
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Allah ya ce thumma ba'athnakum, sannan muka tayar da ku, ai ahyaynakum, muka rayar da ku kenan. Liyasawfu ajalahum almuqaddara, domin su cika ajalinsu wanda Allah ya kaddara musu.
Yanzu an kashe su kuma an tayar da su. Kaga wannan me yake nuna maka? Mutuwa gaskiya ne. Kamar bayan Allah ya karantar da kai mutuwa theory, da ya ce maka kullu nafsin
كل نفس ذائقة الموت.
Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta dandana mutuwa. Ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld.
وما جعلنا لرجل من قبلك من قبلك الخلد.
Khuld.
أفإن مت أفهم أفهم الخالدون.
khalidun. Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld, ba mu sanya ma wani mutum kafin kai da dawama ba. Afa in mitta, in ka mutu, afa humul khaliduna, to su za su dawama. Ila mun gane wannan da kyau. Duk Allah ya karantar da mu wannan. To kuma a irin waɗannan wuraren kuma sai Allah yana kawo mana mutuwan practical da mutuwan ma da tashi. Shine gashi an kashe su, sai ce thumma ba'athnakum, sannan Allah ya tayar da ku, ai ahaynahum, ya rayar da su, liyastawfu ajalahumul muqaddara lahum, domin su cika ajalin nan da suka ɗebo wanda Allah ya kaddara musu. Kaga kai da kake tunanin mutuwa ƙarya ne, to karanta Qur'ani, gashi an mutu an tashi. Kasa akwai wanda suke ganin har yanzu ba mutuwa. E, baban shi ya mutu, a ya dai gama rayuwa a nan. Daga Najeriya yanzu ya koma can yana China, sabon rayuwa kuma yake a ci. Gila mun gane. Daga China to shikenan sai ya dawo nan ya zama bakin fata, ya ci gaba da kawai exchange ake, musaya ake yi. To kaga duk wanda ya tsinci kanshi da irin wannan rudin ƙwaƙwalwa, ba abin da za ta saita shi sai littafin Allah. Kila mun gane wanda da kyau. Domin wanda ya kwanta ya mutu, in dai ya mutu ya tafi kenan, ya tafi kenan. A sotu Maryam Allah ya yi isharar haka. Wa kam ahlakana
وكم أهلكنا قبلهم وكم أهلكنا من قبلهم من قرن هل تحس من أحد أو تسمع لهم ركزا.
min qarnin. Allah ya ce wa kam ahlakana qablahum, nawa ne muka halaka kafin su, min karnin, daga karnoni. Wannan karnin shekara 150 su zo su wuce, a sake tayar da wasu su shekara 150 su wuce, a sake tayar da wasu su shekara 150 su wuce. Sai Allah ya ce to duk waɗannan, hal tuhissu minhum min ahad, shin kun ji motsin wani daga cikinsu? Alhissu hawasul hams, kun je kun taɓa su, kun ce ga su, hannunku ya taɓa, idanku ya gansu, kunnunku ya ji motsinsu, an samu na uku, hancinku ya ji ƙanshinsu, huɗu, bakinka ya ɗanɗane su, ka ji biyar. Sai Allah ya ce hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikiza. Wallahi in ya tafi ya tafi kenan, ya tafi, ba wanda ya isa ya dawo da shi. Ila mun gane wannan da kyau jama'a. Saboda haka duk wanda aka ce maka ai gashi gashi, ina dama bai mutum bane, ba wanda ke mutuwa ya dawo. Mala ya ce kulli zalika likai tashkuru ayyuhal yahud almu'asaruna Allah ala ma an'ama ala man an'ama bih. Yace dukkan waɗannan Allah ya yi muku ne domin ku gode, ya ku Yahudawa, ya ku Yahudawan wannan zamani wanda Allah ya zuba muku ni'imarsa.
Wa ta'tabiru, sannan kuma ku lura, duk yi muku wannan ne dan ku lura. Wa ta'taqidu anna Allah qadirun ala kulli shay, kuma abin da Allah yake so ku kudurta a zuciyanku cewa Allah mai iko ne ga dukkan komai. Idan babanka aka ce gashi ya rasu, to abin da ake so, riban da zaka ci shine ka gane cewa Allah mai iko ne akan shi. Mahaifiyarka ta rasu, eh, Allah mai iko ne a kanta. ‘Ya'yanka sun rasu, Allah mai iko ne a kansu. Sai ka yi haƙuri. Dama a rukunin imani an tumini bai ƙadara khairihi wa sharri, imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau yakan nuna ikonsa ne. Ba ga ranar Alhamis ya nuna ikonsa a nan Gamba Sawaba ba? Haka ne ko ba haka ne ba? Taro ake a asibiti, duk wasu likitoci sun haɗu, na wakila marrak duk sun haɗu, ba sai an tashi an je wani wuri ba. Mai gari ga shi a wajen, ga fadawa, ga dogarai. Inda sarki yake akwai full security, ga 'yan sanda, duk wani nau'in jami'in tsaro, da na farin kaya da na jajaye da shuɗaye in akwai su, duk sun haɗa wajen. In ka zo gate kuwa cike yake mula'at harsan shadidan, duk sun haɗa. Amma wallahi da Allah ya yi nufin ya nuna ikonsa, bai kalli ikon sarki ba don bayi da iko, bai kalli ikon fadawan sarki ba don ba su da iko, bai kalli ikon dogaran sarki ba, ba su da iko, bai kalli ikon 'yan sanda ba. Duk wani wanda yake da ta cewa, Allah ya ce ni nake da ta cewa sama da tashi. Kuma da Allah ya tashi karɓa, sai ya karɓi sarkin yaƙi. Sarautan makaji, sarkin mene? Yaƙi. Manya ne Allah ya karɓa don ya nuna iko. Iyakan ya karɓa, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kulli shay'in indahu bi ajalin musamma. Inda ya rage naka, fasbiru kawai, ka je ka yi haƙuri, ka kame. In ka ji zafi, bai wuce ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. Iyakan abin da duk zaka faɗa ya wuce wannan, ka yi ta'annici. Kila mun gane wannan da kyau. Wanda yake gaya mun ya ce mu, malam, wallahi duk likitoci da ka sani sun haɗu. Ya ce amma ina, ya tafi. Yasa Sarkin Zazzau, banjin tun da ake maka mutuwa an maka irin wannan. Wata aya ce kawai Allah ya nuna maka shi ne sarkin da ba yi da iyaka, wanda ko duk ba shi ba, tun daga kan sarkin musulmi, inna likulli malikin hima. Ka ƙara tawazu'u da kaskantar da kai. Wata rana sarkin yaƙin zaka cin ma kai ma. Kila mun gane wannan da kyau, domin da yawa sarakuna sun wuce, yanda suka wuce kai ma sai ka tafi. Kawai yanzu ka ƙara gyara aiki ne, manufan mutuwan kenan. Allazi khalaqal mauta wal hayata.
خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Allah ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata shine wanda ya halicci mutuwa.
Kuma ya halicci rayuwa. Allah ya ce liyabluwakum, domin ya jarraba ku. Ayyukum ahsanu amala, wane ne cikin ku zai kyautata aiki? Waye zai kyautata aiki? Kila mun gano wannan da kyau. Yanzu ka sake dubawa ne ina ne mafita kawai. Inda duk ka san akwai sakin layi, ila akwai kulumboto, domin lokaci da yawa sarakuna ba a raba su da miyagun malamai. Kan wani ya zo ya nuna maka laya ya ce ga wannan jalabi ne, zai halaka ka. Kila mun gano wannan da kyau. A ce ga wani fatahi ne, ka yi baji da shi a ƙunguru ko ka sa a siddi. Billahi lazi duk wannan shirka ne. Inda yana tsarewa to da da yawa waɗanda suka wuce da ya tsare su. Koma zuwa ga Allah kawai, in lamari ya dame ka tashi da daddare ka gaya ma Allah. San da yawa malaman ba za su ji daɗi ba, to mu dai mun faɗa. Ila mun gano wannan da kyau, ka san adawanmu da su kenan. Ko su wani lokaci da yawa sarakuna abin da sa suke jin haushinmu kenan. E mu dai na ɗaya ba za mu faɗi ƙasa ba, ba za mu kawo guru da laya ba. Haka ne ko ba haka ne ba? Na je gidan wani hakimi, ya ce malam mu dai kure gaba ɗaya ba mu ganin ku a nan, mu ma fa ahlus sunnan ne. Inda ka ji haka ya gaya mana, ce su ma fa ahlus sunnan ne. Shiga nan ba ku zo ba, mu kuma ana ta zuwa ana tallata mana abinda kuka ce ba kyau. Eh kuna zuwa za ku karfafe mu. Sai sarkin zagin shi ya leko ya ce malam wani ne ke magana? Ya ce yawwa yawwa malam ku tsaya ka ku tashi. Ya fita ya je ya dawo, duk mun san shi. Yana dawowa ya ce to kun ga abin da nake gaya muku. Shi ya kawo mishi wani hatimi ne, ya ce wannan cikin dare zai tashi ya rinka karantawa. Ƙila mun gane, in zai fita gida ya karanta kamar so 7. Ya ba shi wasu ƙa'idoji. Allah da muka duba sai muka ga Allahumma ahdina fi man hadaitani, addu'an wutiri shi aka ba shi. Ai mugun malami bai yi ba malam. Allah ka tsare mu jama'a. Shi yasa ka ji malam ya faɗa. Ƙara shaidan da mugun malami. Ya ce wata taƙidu anna Allah qadirun ala kulli shay'in qadir, dan ku kudurta Allah mai iko ne ga dukan komai. Wa shukrullahi al-matlubu minkum huwa al-imani billahi, godiya ga Allah da ake nema a wurinku shine imani da Allah. Wa kutubi, imani da littattafan da Allah ya saukar. Wa bi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam allazi uhbira an hadha kullu, sannan ku yi imani da Annabi Muhammad, wanda shine wanda ya bada labarin wannan gaba ɗaya, shine godiyan da Allah subhanahu wataala yake so ku yi. Mala yace thumma zakara ta'ala, sannan sai Allah ya ambata ni'mata alaihim fite wa sahara min at-tazlil gamam. Yace sannan sai Allah ya ambata ni'ima da ya yi musu akan ɗimuwa da suka shiga, da kuma ainihin girgije da Allah ya musu ni'ima. Sannan kuma wa wasi'a, yace wasi'atul arzaq, sannan kuma da yalwan arziki da Allah ya musu. Faqala, sai ya ce na'am.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ya ce wa zallalna alaikumul gamama, sai Ubangiji ya muku inuwa da girgije. Ma'ana Allah ya lulluɓe ku da girgije lokacin da suke cikin ɗimuwa. Ikara 40. Allah ya ce wa anzalna alaikumul manna, sannan muka saukar muku da almanna. Wasalwa, sannan kuma da ainihin darba. Ma'ana shine abinci wanda yake mafi daɗi, shine manna da salwa. Ilimin gane wannan da kyau. Shi sa ya ce ga ne fassara mana ne ce gamam ai sahab. Almanna ismul jami li kulli rizqi yasul bila ta'ab. In aka ce manna shine duk wani abinci wanda mutum zai sama ba wahala. In suka ji yunwa kawai sai dai ya sauko fa. Asalwa da'irin sagir, ya ce in aka ce salwa ba wani abu ake nufi ba da salwa, shine da'irin sagir. Yuqal lahu sammani, ana kiran shi as-samman. Yace tayyibul laham, wanda yake da daɗin nama shine ake kiran shi ainihin mai salwa. Mala ya ce fa kana yanzu la alaihi mil mannu wa salwa, manna da salwa ya kasance yana sako musu. Ma yakfihim, abin da zai ishe su. Ko da sun ji yunwa sai dai kawai ya sauko daga sama. Breakfast daga sama. Ila mun gane. Rana na yi shi ma zai sako, yamma na yi zai sako. Ɗan Najeriya da ka samu wannan ai da ka huta. Duk ta yani munin da ya fito mai Najeriya da ya sauka. Haka ne ko ba haka ne ba? Ka san duk 'yan Najeriya sun canza a tsarinsu ba. Eh, baka gane ba ne ba. In kana son ka gane, in ka yi hoto ko ka je sha'ani shekara 2 da ya wuce ko 3, to ka je a duba ka gani, za ka gane magana na. Ina gaya maka, wani da kaga ya yi doro kusun biyu ne ke gab da fitowa, saboda tsaban wahala ne. Ba wai wai doro ne na lokaci ba, wahala ne kawai. Kowa ya shata. Jama'a an gane wannan da kyau ko? To su gashi sauko musu ake yi kawai da manna da salwa, sai dai su ɗiba su ci kawai. Ya ce kulu min ɗayi ba ti mara razaqnakum, ku ci daga daɗa da abin da muka azurta ku da shi. Ai rizqan, ai arziki, la yahsul naziruhu li ahli madan almutaraffina. Yace babu arziki ne wanda babu ba wani wanda a cikin zamani ya taɓa samun irin wannan. Ba wata zamani wanda take maɗaukakiya irin zamaninku. Domin zamani mafi daɗi shine wanda ake ci a sha. Yunwa fitina ne, saboda da yunwa ya shigo komai da ka sani zai shigo. Rashin lafiya da zai zo, ko dakta inda yunwa ai da ciwo, ciwukan kala-kala. Duk su hawan jinin nan ba yunwa ba ne? A na gaya maka, wasu duk hawan jini ya same su, sun gama aiki kudinsu bai fito ba, kullum tunani. Wani ya gaya mun, ya ce mun baban shi fanshoniya ne, ya ce da 25 ya yi, in ba ya sa'a ba, in dai bai ji alert ba sai sun kai shi asibiti. Ya ce wallahi sai sun kai shi asibiti. Yana jin alert kuma zai warke. Ya ce sun ma saba da wannan saboda tunani da ƙallabarai. Saboda ka san wasu, musamman aka yi rashin sa'a, zuciyarka babu tawakkali, to ka samu matsala. Komai yana iya faruwa. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Komai yana iya faruwa. Cuyuka muyagu in dai da yunwa. Babban gida ne wanda ake ci da safe da rana da yamma.
Babban ƙasa ne wanda tafi ƙarfin abinci. Amma da zaran yunwa ya shigo, to komai ya lalace. Ba ga so ɗaya Allah ya jefa mana azumi a shekara ba? Wai saboda ka gane ni'iman da Allah ya zuba maka, kana ci kana sha. Ya ce to babu wasu wanda suka samu abinda su suka samu a zamaninsu. Amma falam yashkuru hadhihi ni'ima, amma ba su gode ma Allah wannan ni'iman ba, ba su gode ma Allah ba. Kasan kuma babu haɗari Allah ya maka ni'ima ka ƙi godewa. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ya ce wa iz ta'azzana rabbukum, ku tuna lokacin da Ubangijinku ya shelanta muku. Allah ya ce la in shakartum la azidanakum, wallahi in ne muku ni'ima ko gode zan ƙara muku. Wala in kafartum inna azabi la shadid, idan kuma kuka kafirce azaba na mai radadi ne. Jama'a, ku riƙe wannan wurin da kyau, godiya ga Allah. Abu biyu ake so, idan baka gano na farkon ba, to na biyu ma ba zai zo ba a wurin godiya ga Allah. Abu na farko shine ka kirgo ni'imomin. An mun kaza, an mun kaza, Allah kai mun kaza, kai mun kaza, kai mun kaza. Kila mun gane wannan da kyau. To sannan kuma sai ka bi wannan kirgan da me? Da godiya. Domin ko da ka je ka ƙirga, wa in ta'uddu ni'matallahi.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Inna insana la zalumun kafar.
الإنسان لظلوما كفار.
Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi, Allah ya ce idan kuka je ƙirga ni'imomin Allah, la tuhsuha, Allah ya ce ba za su kirgo ba. Kai ma ka fara kirgawa kawai daga wayewan gari zuwa yanzu, wallahi ba za ka yi kirgawa ba, banda na jiya da shekaran jiya. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana lazalumun kafar. Lalle dan adam mai girman zalunci ne da kafirci. Kuma kai ta bi da ka gani, da yawa dan adam za a gane a wannan gaban yake faɗi. Allah ya maka ni'ima ka girgawa, ka koma kana kallon kasan shi. Yanzu matsalolin da yake faruwa a Albani, in ka tsaya ka kalla, wallahi rashin godiyan Allah ne. Wallahi iyalan Albani ba su gode ma Allah ba. Allah ya ba ku uba irin Albani, wanda ba wai anguwa ya karantas ba, garinsu ya koyar ba, ba wai ƙasansu kaɗai ya koyar ba, duniya ya koyar. Ba inda da'awan Albani ba ta shiga ba. Ku tsaya wai kuna sa rai a wani abun da yake roman duniya da shi kuma ya narkar da shi zuwa lahirarsa. Daidai lokacin ga nan muna gani wasu an mutu an bar musu duniya, amma suna kokawa da yadda iyayen suka mutu. Su iyayensu bokaye ne, muna da su ga su nan, matsafa ne, 'yan sihiri ne. Ga duniya an bar musu, amma ba sa shiga cikin mutane saboda yadda iyayen suka ƙare. Duniya an bar musu, iyayensu 'yan luwaɗi. Wasu ga duniya an bar musu, iyayensu kwartaye ne, mazinata ne. Ga an bar musu, iyayensu masu safaran kayan maye ne.
Wallahi gayi nan muna da su, ba su iya shiga cikin mutane. Kwai yarinyar ta zo ta ce mu babanta safaran ƙwaya yake yi, ya kwanta ya bar, ya mutu ya bar musu arziki, an ba ta gidaje, an ba ta kaza, an ba ta kaza. Ta ce amma malam gashi a banza na kasa auruwa, kowa ya zo sai ya gudu, ta kasa auruwa. In ma kana so liman ka zo za ta biya komai. Wallahi za ta biya komai, tana nan yanzu aka ƙasa. Ta ce amma me na banza. Ta ce baba ya jaza mana, amma ku babanku ya tsaya ya karanta da al'umma, kun tsaya kuna ka 400,000 banza. Wallahi ba ku kalli niman da Allah ya muku ba. Bin da ya kamata ku jajirce, albarkacin kaza ga dangare ya sha mai ruwan kasko. Alƙawarin da Allah ya muku yema irin waɗanda suka yi wannan jihadin, wallazina amanu wattaba'atuhum
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرية.
Na'am.
وما ألتناهم من عملهم من شيء.
Na'am.
كل امرئ بما كسب رهين.
Allah ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imani. Allah ya ce waɗanda suka yi imani sannan zuriyarsu suka biyo su da imani su ma, sai Allah ya ce mene? Allah ya ce alhaqna bihim. Allah ya ce za mu riskar da su. Alhaqna bihim zuriyatuhum, za mu riskar da su ga zuriyar nan nasu. In Albani yana hawa na 10 a aljanna, ya'yan shi na hawa na 1, albarkacin imani da su ma zuriyan suka yi. Sai Allah ya ce to ku je ku haɗu da babanku. Alkawari ne fa daga Allah fa. Wa ma alatnahum min amalin min shay. Allah ba zai tauye musu komai ba daga aiki. Kullu mri'in bima kasabat rahina. Kowane mutum game da abin da ya aikata yana jingine da shi. Kila mun gane wannan da kyau jama'a. Kuma wallahi kun ga wannan, ina mai tabbatar mana ƙalubale ne ga duk wani mai da'awa, ga duk wani mai hali da ya waƙafi irin wannan. Wallahi ka duba ka ga iyalanka. Tun kana raye, duk wadda ka san zai baka matsala, ɗauki mataki. Kaga shi Albani ya ɗau mataki, tunda ya faɗa waƙafi ne ba hannu duk wani nashi. Ya ce kai wanda ma ya sa baki ko ya ga abin zai lalace, ya ce bai yafe mashi ba. Ke cewa a zo a yi muku bayanin kuɗi, ya mashigan kuɗi, babanku yana muku bayan, to ai muku Allah ya isa ma. Ya ce duk wanda ya sa baki Allah ya isa, bai yafe mashi ba. Kuma wallahi jama'a, kun ga mutanen nan biyu da suka fi ƙaurin suna, wallahi in muka yi shiru mu da muka san su, wallahi sai Allah ya tambaye mu. Kun ga Prof Abdurrafiu shine daraktan farko tun Albani yana nan, shugaban malamai ya san shi, memba ne cikin majalisar malamanmu. Da yawa wasu mite-mite ma wallahi a gidan shi muke yi.
To ba wai 'ya'yan Albani ba. Ina gidana wancan na makabarta, wata mata ta zo min bara, ta ce min 'yanta shekara 3 kenan WAEC da NECO yana wuce ta, babanta ya rasu. Ta je ta samu 'yan uwan baban, sun ce ba su da hali, shine take so don Allah ko a masallatai kar bana ya wuce ta. Na ce mata to ai wannan kuɗin sai an zaga masallatai 30 ba tara wannan kuɗin ba. Na ɗauko waya kawai na kira Prof Abdurrafi'u, kaji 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 kaji. Ya ce min yanzu ɗin nan in turo mishi information ɗin yarinya. Wallahi shi ya biya mata duka a bara kuma ta ci. A bana ɗin nan akwai yaron da shi kuma ABU yake registration na wannan shekara, ya koke, mahaifiyar shi ta ce ya zo ya same ni. Ya zo ya same ni, na sake ɗaga waya na kira Prof, ya ce nawa suke da shi, nawa ne kuɗin? Aka ce 70,000. Ya ce to nawa suka mallaka? Ce to suna da ko 25,000 ne ko 21,000. Sai ce turo min account ɗin shi yanzu haka, yanzu haka receipt ɗin yana na a cikin wayana. Ya tura mishi 49,000. Wannan ko sati 3 ba a yi ba. Yanzu wanda yake a 'ya'yan mutane zai irin wannan sadaukarwa, shi ne kuma zai koma 'ya'yan Albani, iyalan Albani su tozata. Inda za ki zo ki ce sai an muku bayanin kuɗin shiga, me ke kai me ke komowa, wallahi yaushe za mu baki ki shigo ko cikin makaranta? A tun yanzu kin fara nuna actual kalo ɗinki. Kin ai Dr. Asgar, ni ban san wani malami a cikin garin nan mai tawazu'un shi ba. Shine yanzu za mu zo a gabatar da faifa. Abin da yake kai ana zuwa da akasin abin da yake kai, ya fahimci kuma dalilan da aka baza ya fi nashi, wallahi zai saranda ya ce na sauka. Mun yi irin wannan a Haya Islam, mun yi irin wannan a Madarkaci. Ban san wani mutum mai sauƙin kai a cikin malaman da muke da su a garin nan irin shi ba. Kuma gashi wai fa ɗanki ne fa ya zo ya bayani duk abubuwan nan hajiyat. Ni ban san wani malami da ya samu wannan ba, ya kwanta ya mutu, iyalan shi suka samu kulan da waɗannan suke samu. Kun ji da bakin ɗan shi, kuma kin ce ƙarya ne. To hauka ya yi, ƙwaya ya sha? To ka ji ma kama ji matan ma wai ashe sun rabu da ita. Kin ce wai a wai ƙarya yi. Ya ce a kawo mana, ya ce sutura kala uku uku, da layi a bamu raguna biyu, da azumi kaji gulab gulab. Ya ce in ya mutu su za su sa mana. An ba ku gida, an ba ku abinci, ba ku da lafiya an muku magani, an muku sutura. Kila mun gano wannan da kyau. An karantar da ku. Wannan su ne hajiyat da shi ne mutum zai zama mutum. Wallahi jama'a, musamman masu da'awa, kuma ina gaya mana, kun ga ta Albani ne ta fito. Isa Allah ya yi gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum.
Ayyuhal ladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum fitna Aduwwan lakum fahzaruhum.
aduwwan lakum. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun ɗauka imani.
Yace inna min azwajikum, lalle sashin matayenku, wa auladikum, da ƴaƴayenku, aduwwan lakum, maƙiya ne gare ku. Allah ya ce fa ruhum, wallahi ku guji irin waɗannan. Duk wanda ya san yana da irin wannan kalubala, wallahi tun kana raye. Akwai wanda ba Allah subhanahu wataala bai musu baiwa irin yanda ya ma Albani na waƙafi ba, amma a cikin gidansu inda za su kwanta su mutu akwai irin wannan virus ɗin iyayen. In ka san tun yanzu kana da wannan, wallahi kai waje da ita, domin wannan kaman Allah ya nuna maka ne. Duk wani ɗa da kasan zai ba da'awanka matsala bayan ka rasu, wallahi sha makance shi. Akwai su da yawa, mu mun sani. Kai ku je ku bi, kaga duk irin su shugaban malamai da suka shekara 70 suna da irin wannan matsala a gidajensu, sai ɗaiɗai wanda matayensu ba su fi ƙarfinsu ba. To in ka gane irin wannan, to za ta ko 'ya'yanka ta fasa ta gama maka illa. Sannan kuma a gefe mun fahimci akwai 'yan a fasa kowa ya rasa, su kuma yanzu ba su ƙi a fasa ba. Ai mun yi irinsu, mun rayu da su a wannan wurin, mun yi karo da irin wa'annan 'yan a fasa kowa ya rasa. Sai da muka jajirce wurin ya tsinci kan shayen da yake, wanda kawai su suna gefe ne, ba su da alaka da sarkin ƙofa ko na saka, amma ƙoƙarin su ya za a yi wurin ya lalace ya fashe, a fasa kowa ya rasa, a yi ta kashi a wajen. Allah ya taimaka, shugaba Malam Sani Yakubu ya jajirce da Izala ta jajirce tun da wurin Izala ne yasa ake amfani wanda aka kawo yau. Bayan wannan fitinan ne muka samu wurin ya zama juma'a. Aka yi ta bugawa. To akwai irinsu, wasu kuma cikin ɗaliban Albani ne. Ku yi taka tsantsan da su, ku ji tsoron Allah, ku bar bawan Allah ya kwanta lafiya. Arzikin da Allah ya masa yana raye aka ci gajiya, to shi ma ya ci gajiyan arzikin yana cikin kushewarsa. Ma kakka daɗa kakka rage, wallahi ƙarancin godiyar Allah ne, ƙarancin godiyar Allah ne. Ku je ku duba ku gani, Allah ya yi ma babanku ni'ima da bai ma da yawa cikin malamai ba. Wannan romon da ake samu, kai ma in ka tsaya ka jajirce ka nema, Allah zai baka. Allah ya tsare mu jama'a. Malai ce falam yashkuru hazihi ni'ma, na'ama ba su gode ma Allah wannan ni'iman ba. Wastamaru, sai suka ci gaba ala qaswatul qulub, akan bushewan zuciya, wa kathratu zunub, da yawan zunubi. Wa ma zalamuna, ce ba su zalunce mu ba, yani bitilkal af'alil muhalafa, ya ce da wannan aiki wanda suka yi na sabo, la awamirna, ga umurninmu, la anna Allah la yadurruhu ma'asiyatul asi, domin Allah subhanahu wataala saban mai sabo baya cutar da Allah. Kama la yanfa'u da'atu da'i, kaman yanda da'an mai da'a baya amfana da shi. Walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai su kawunan suka zalunta. Fa ya'udu dararuhu alaihim, cutarwan zalincin zai dawo zuwa gare su. Allah ya tsare mu. Sai kuma ya ce
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Na'am.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
To Allah ramo ina ayoyin din mu ije su, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu matashiya akan su. Abinda makaranta daidai Allah shi ba mu lada, kuskure kuma Allah shi gafarta mana. Shugaban malamai, na san dai ai ka je Kano ka dawo, to ai muna da tsaraba a bakinka. Ai duk wanda ya tafi ya je ya dawo, to akwai tsaraba, bai dace mu ƙyale ka ba. Yawwa, bismillah, ko minti 5 mu samu. Na'am.
Akwai baki ne ba na gurasa ba.
Eh, a gurasa ma za a ba mu abu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To muna fata wannan karatu da muke yi Allah ya amfanar da mu da shi duniya da lahira, kuma Allah ya ƙara ma malam basira wajen wayannan karatuttuka da yake mana. Bayan haka nan na ji ɗan maganan da wato abinda matsalolin da ake samu, sai in haska muku. Na je Kano, wato matsalolin da ake samu, mutane ko ina ne gudun karatu suke yi, ko ina ne ka je. Haka na zazzaga masallatai a can wuraren, sai ka ga da an yi sallar magariba sai a watse, gashi ana karatu sai su gudu. To mun rasa malamai kullum suna ta kiran mutane, ku zo fa ga abin da zai rayar da ku. Ya ayyuhal ladzina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Kullum abin da malamai ke kira na ku zo ku ansa kiran Allah da manzo na abin da zai rayar da ku, wato duniya da lahira, ku samu rabo duniya da lahira, ku zo kar ku gudu. To amma alal haƙiƙa mutane gudu suke yi. An rasa, mun rasa kuma abin da za a faɗa musu. Da bayan sallar asuba, da sun sallar asuba sai su gudu, sai su gudu masallaci. Alhalin a cikin rini wa'innan lokuta guda biyu lokaci ne na samun riba da za ka samu, ka samu Allah ya tallafa maka bayan sallar asuba, kafin ka fita harkan duniya, ka zauna ka yi ta tawalu'u, ka yi ta magiya ga Allah maɗaukin sarki don ya sahibance ka a wuni da za ka wurin wuni. Shi fa za ka yi ta yi. In Allah ya sa ka dace da wannan lokacin har zuwa rana ta fito, ka tafi, za Allah zai sahibance ka a wuni din. To idan ka je ka gama buga-buganka kuma na neman duniya da kome ka yi da sauransu, za ka zo ba za a rasa abin da ka yi na kurakurai ba a wannan wunin. To tsakanin magariba da isha shi kuma sai ka zo ka kwantar da kai, ka yi ma Allah magiya, ka roƙe shi ya gafarta maka ɗan tuba-tuban da ka yi a yinin, sai ka kwanta lafiya. In tafiya ya zo sai ka tafi lafiya. To iri irin wannan wa'innan lokutan guda biyu mutane ba su gane mishi ba, suna banzantar da shi. Kuma malamai a wa'innan lokacin suke karantar da mutane. Ba babban zikirin da ya kai karatu. To sai su watsar, mutane su gudu. Wai lokacin wani zai je ya ji wai rediyo, wai ya ji BBC, ya ji taɗin da zai tayar mishi da hankali, ba kuma zai amfane shi da komai ba illa ya tayar mishi da hankali. Wai ba da lokacin da zai zauna masallaci ya ji ƙala Allahu ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To dan Allah wani irin asara ne ya kai wannan? Tsakanin magariba da isha malamai sun sa karatu, suna yi wa mutane karatu. Har in ka zauna ga falala da romo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka samu, za ku samu rahama fa, zai lulluɓe ku da rahama. Bayan rahama da Allah zai sauka, zai sauka muku da natsuwa. Bayan wannan zai sa mala'iku su kewaye ku. Bayan wannan Allah zai ambace ka a wajen wanda suke wajen shi, mala'iku ya ce ga bayina na kaza sun zauna a ɗaki na, suna kaza, suna kaza.
Amma duk wa'innan abubuwa an faɗa, an faɗa, mutane wai sai gudu suke, kamar sun yadda gobe kiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qala rasulu ya rab ya rab inna qaumi tazu hadha alqur'ana mahjura.
ya rab
Ya ce ya Ubangiji, ya kai karan mutane fa, ya ce ya Ubangiji, sun ɗauki wannan alqur'ani na alqur'anin nan abin gudu, abin ƙaurace ma. Dan Allah ku duba irin wannan, ga sunan da sauransu abubuwa da yawa. To na je, wallahi hankali na ya tashi da na je na zazzaga masallaci na gani, wallahi haka suke yadda muke nan. To dan Allah, matsalolin da muke ciki ya za a yi mu samu maganin shi? Ba zama lafiya, ba abin da lafiya za ta ci. To ba lafiya, ba zama lafiya, ba abin da lafiya za ta ci. Abu ukun nan muke fama da shi ba, yan kaɗan da suke samu suke ci. Kuma ba zama lafiya yana nan ya gewa kusan ko'ina. To wuya za a yi mu samu maganin wannan? Shugabanni suna zalunta mu, muna kallo. Mun roƙi Allah, mun ce Allah ya kaza, sai a sa mana ido, ba baya biyan mana buƙata. To duk wa'innan abubuwa da muka saki shine ya dame, yake karya mu, ba mu samun wannan abubuwan da duk muke so mu yadda ba za a karɓa ba. Bayan haka nan kuma malam ya yi magana da magana mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gane? To duk wanda ya mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mishi gaibu, me gaibu? Ya ce za ka arzikinka za ka talauce, he, ko kuma ya ce za ka rabu da abinka kaza, ko kaza kaza za ka yi haɗarin mato, ko iri irin wannan. An gani? To ba Annabi ka gani ba, shaidan ka gani. In ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jaddada maka, misali kai malami ne, sai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce maka ka dage da karantar da mutane a tauhidi, ka dage da masu bayani da wa'azi akan sallah. To Annabi ka gani, dan ya jaddada maka abin da dama yake nan ne, kuma abin da ake so kowa ya yi ne. Amma in ba irin wannan ba, ya ce maka wai za ka rasa kuɗi ko za ka rabu da abinka kaza ko, to shaidan ka gani ba Annabi ka gani ba. Mun gani? Saboda haka Allah ya sa mu dace, Allah ya mana gudunmuwa, kuma Allah ya ji tausayin mu, ba don halin mu ba, ya ji tausayin mu. Amma in din halin mu ne, wallahi da mun tsare tsakanin bayan sallan asuba, mun tsare karatuttukan da ake yi, bayan sallar magariba mun tsare wannan, muna yin abu ba da goyon bawa hissan mawa'anan, muna ba da goyon baya. To da shi kawai muka yi tawassuli, muka ce ya Allah, wannan bala'i da yake kasan nan, ya Allah, saboda wannan abun da muke yi saboda kai, ya Allah ka ɗaukake mana, mu gani Allah zai ɗaukake. To mun inda za mu samu nasarar, za mu samu abun mun gudu. Masu gudu wai su gudu, haka aka ce. To wallahi ba haka ba ne. Masu gudu su tsaya, Allah na cewa su tsaya ne, su zawo gare shi. Allah ya yi mana gudunmawa, Allah ya saka mu malam da alheri. Subhanakallahu wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Ba amma ba tsaraban gurasa.
Shugaban malamai, Allah ya saka da wannan tsaraba, inda gurasan zuci ne a yi musamman gaɓuɓuwan nan dai ta farko da ta ƙarshe, ba inda za ka shirya sai ana. Masu gudu su tsaya ne, wa anibu ila rabbikum, Allah ya ce dawo zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu la, sannan ku miƙa wuya zuwa gare shi, min qabli an yatiya kumul azabu baktatan, kafin azaba ya zo muku bisa abke. Kila mun gane wannan da kyau. An taqula nafsun ya hasarata ala ma farrattu fi jambillah. Rai za ta rinka cewa ya hasaranta, ya bakin cikinta akan abin da ya kuce mata na janibin Allah. Kila mun gane wannan da kyau. Saboda haka jama'a, nan nasiha ne gaskiya mai tsada, kuma shi yasa kuka ga duk wanda bai zama a irin wannan wurin bai samun kariya daga miyagu.
Maciya ba ka zama irin wannan wurin sai ka zama abincin mushrikan malamai, abincin 'yan bida'a, abincin 'yan shi'a. Ga ina ana samu a cikinmu ne wanda da ya yi nisa da shirka, yanzu kuma ya waigo. Haka ne ko ba haka ne ba? Ya waigo. Matanka, iyalanka ma Allah ba zai baka yadda zaka juya su ba. Ga abin kunya, matan Albani tana cewa wai Abdurrahman yaran yana son yan uwan shi, tana jin wani abu wa'innan suka yi mashi. Kenan kaga ita a iliminta wani na iya yin maɗanta abin da ba Allah ba. Ka gane wannan da kyau ko? To duk irin waɗannan da kake gani, ka ku ga irin wanda aka ce sun fa jajirce kenan. To kai gudu kake yi. Isa ko a masallaci ne muka ga kana ƙoƙarin ka tayar mana da hankali, wallahi mukan duba ne mu gani. Sai mu duba attendance ɗinmu a wurin karatu, ba ka zama eh to ɗan iska ne kai kawai, iskanci za ka yi mana, ba za mu ƙyale ka ba, gyara maka zama zami wallahi. Sai mun fara fitowa da irin wannan yaran sannan za a gane. Muna gani wallahi gyara maka zama zami na musamman. Je ana karatu, kai ka je ka ci tuwo ko ka je ka zauna a baranda, ka gama fira da gulmanka da annamimancinka, kuma ka shigo masallaci kana cewa lokaci ya mai lokaci ya yi. Wallahi sai mun sa an gyara maka zama. Ba mai mana wannan yanzu wallahi. Wanda suke zaman karatun ne ka zo za ka rusa, wallahi sai mun gyara ma zama. Kila mun fahimci wannan da kyau. To irin waɗannan dole a dawo a shiga taitayi. Yan kaɗan ɗin nan ka bari a tarbiyyance su, bari a tarbiyyance su. Allah ya tsare mana imaninmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.